Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai suna Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Hidaya, wanda marubuciyarmu Khalisat Haidar ta rubuta mana shi. Ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, ku mana share. Hidaya kashi na 62. Hidaya ta zauna am ɗin kujerar, murya can ƙasa ta ce masa, "To ka yi magana mana." A hankali ya ce, "Assalamu alaikum." Murmushi kawai Hidayan ke yi tana kallon sa. Farida da ta ji gabanta ya faɗi daga ɗaya ɓangaren ta amsa a hankali. Ita ma ta ce, "Ina yini? Yaya Shirem?" Shirem ya kalli Hidayan da mamaki, ta wara masa ido, ɗauke idonsa ya ce, "Lafiya lau, ya kike?" Farida ta ce, "Alhamdulillah, ya Kano, ya aiki?" Ya ce, "Fine, ya su mami?" Ta ce, "They are all fine." Ya ce, "Masha Allah, ana ta lectures ko?" Ta ce, "A'a, exam za mu fara next week." Ya ce, "To, Allah ya bada sa'a, ai karatu sosai." Murmushi Farida ta ce, "Insha Allahu." Zai cire waya a kunnensa Hidaya ta mayar da sauri ta wani tsuke fuska, murya can ƙasa ta ce, "Ka ce yaushe za ta zo Kano, Joe?" Kallonta kawai Shirem ke yi, can dai ya ce, "Yaushe za ki zo Kano?" Farida ta ce, "After my exam, insha Allah." Ya ce, "To Allah ya kai mu, muna jiran ki." Farida na murmushi ta ce, "Insha Allah, ya Kano weather ɗin?" Shirem ya wani haɗara ya sake kallon Hidaya. Wara masa ido ta yi tana washe masa haƙora, can dai ya ce, "Alhamdulillahi." Farida ta ce, "You like it there?" Ya ce, "Sure, it is cool. Ki gaida su mami." Hidaya ta turo baki ta matsa kusa da kunnensa kuma. Murya can ƙasa ta ce, "Ka ce kana son ta fito da first class." Hannu ya sa ya ja bakin nata, ta yi wani ƙara ta tsuke bakin da hannunta da sauri. Shirem da ke sauraron Farida da ke masa sai da safe ya ce, "Insha Allah, thank you." Daga haka ya katse wayar. Hidaya ta bar wajen da sauri ganin fisgota yake sanyi. Ta fashe da dariya har da ƙyaƙyatawa. Kallonta kawai yake ta yi. Sai da ta yi mai isarta ta koma kujerar da take zaune ta zauna tana wani murmushi ta ce, "Ka san me ya Shirin?" Ya haɗa rai ya ce, "What is the meaning of what you just did?" Turo baki ta yi ta ƙi cewa komai. Ganin kallon da yake mata ta ce, "To, muna magana da ita ne, shine take tambaya ta ina yayi Shirin. Shine na baka ku gaisa. Is there any wrong with that?" Jingina yayi da kujera bai ce mata komai ba. Ta taɓa baki ta yi shiru. Bayan few minutes ya ce, "Abba ya ce za a siya miki waya ko? Wani iri kike so?" Kallon wayarsa da ke ajiye ta yi, ta miƙe da ta ƙarasa ta ɗauka tana duba wayar, sannan ta ce, "Irin wannan." Kallonta kawai yake, can ya ce, "To, sai ki riƙe wannan ɗin kawai." Ta zaro ido ta ce, "Ba sabo Abba ya ce a siya min ba?" Ya ce, "Wannan ma ai sabon ne." Ajiye masa ta ta koma inda take ta ce, "Ba na son irinsa kuma." Murmushi kawai ya bai ce komai ba. Can ya kalle ta ya ce, "Ban taho maki da laptop ɗinki ba sai gobe." Ta ce, "Okay, in kawo maka cajan?" Ya ce, "Eh." Miƙewa ta yi ta wuce ɗakinta ta ɗauko masa cajan. Ta dawo ta basa, ya amsa ya ce, "Thanks." Miƙewa ya ce, "Sai da safe, kar ki ce ma kaka na zo." Ta ce, "Ba za ka sha shayi ba?" Ya ce, "Na ƙoshi." Ta ce, "Okay, ina son zan maka magana. Can I escort you?" Sai in gaya maka a waje. Ya kalle ta ya ce, "As you wish." Bin bayansa ta yi suka fita falon, tafiya suke a tare tana gefensa. Ba ka taɓa cewa dare ne don ko ina tar da hasken fararen fitilu, ga shukokin da ke kewaye na ta ba da iska mai daɗi. Bayan wani lokaci Shirin ya kalle ta ya ce, "Har gida za ki raka ni kenan?" Yar dariya ce ta ce, "A'a, ai parking space ɗin da nisa, but idan na raka ka sai ka sake rako ni a rabin hanya sannan ka koma." Bai ce komai ba, jin ta ƙi magana ya kalle ta, suka haɗa ido ta ce, "Ashram, ka gaya min irin qualities ɗin da kake so a wajen mace." Tsayawa Ashram yayi yana kallon ta ya ce, "Why did you ask that?" Ta ce, "No, just tell me." Ɗauke idon sai daga kallonta ta kalli wani wuri mai kyau da ke ɗauke da kujeru ta ce, "Mu je can mu zauna sai ka gaya min." Bata jira cewarsa ba ta nufi wurin. Rufin ɗin ta ɗau ta ɗau Ta hau stairs ɗin da ke wajen, sannan ta zauna kan ɗaya daga kujerun. Bin bayan ta yi zuwa wajen, ya zauna saman kujera. Ta tallabi kumatunta tana kallonsa ta ce, "Ina jin ka." Ya shafa breath ɗinsa, bayan few seconds ya ce, "Ok, ina son mace mai tsafta mai kuma riƙon addini." Jin ya yi shiru ta zaro ido ta ce, "Shikenan?" Ya yi murmushi ya ce, "A'a, ina son 'yar doguwa fara mai manyan idanuwa da dogon hanci with cute lips." Hidaya ta ware ido ta ce, "Dimple fa?" Ya yi shiru yana kallon ta, can ya ce, "Yi dariya mu gani." Bata san lokacin da ta kwashe da dariya ba. Ya yi murmushi yana kallon ta, ta gaji dan kanta ta yi shiru. Bayan few seconds ya ce, "Ba na son dimple." Ta maraice ta ce, "Why?" Ya ce, "Kawai haka nan." Ta ce, "To ba ka son mai gashi har gadon baya?" Ta ɗan yi shiru, can ya ce, "To ai ban san ya gashin yake har gadon baya ba. Do you mind showing me?" Ta ɗan yi shiru kafin ta ce, "To ai ni nawa bai kai gadon baya ba." Ya ce, "Eh, zan iya measuring with my eyes." Ai ta fara bin inda suke da kallo, ganin sojoji ne sun can nesa da su bakin ɗaya daga main gate ɗin building ɗin. Ta ɗauke mayafin kanta, sannan ta cire hulan gashinta, ta cire ribbon ɗin da ta ɗaure dogon gashinta da shi. Tuni ƙamshin gashin nata ya cika wajen. Kallonta kawai Shirim yake. Ta juya tana nuna masa baƙin gashinta da ya sauko ƙasan shoulder ɗinta. Bai ƙarasa gadon bayanta ba. Jin bai ce komai ba, ta juya ta juyo, sauke idonsa ya yi ta ce, "Have you finished measuring?" Ya ce, "Yeah." Ta ɗaure gashinta ta mayar hulanta, sannan ta ɗaura mayafinta a kai tana kallon sa. Flowers ya tsira ma ido ta ce, "So?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Ban san gashin da ya kai gadon baya." Da mamaki ta ce, "Me yasa?" Ya juyo yana kallon ta a taƙaice ce, "Haka nan." Ta langwabar da kai ta ce, "To kana son mai wushirya?" Ya ce, "Me hakan?" Ta ce, "Grafting teeth." Ya ce, "How? In ga naki wushiryan." Ta ce, "A'a, bani da shi ne." Daga haka ta buɗe masa fine set of teeth ɗinta. Kallon su ya dinga yi ta ce, "Um." Ya girgiza kai ya ce, "No, bana son wushirya." Ya ce, ta ce, "Okay, hips fa?" Ya ce, "Miye shi?" Ta yi dariya ta ce, "Hips ne baka sani ba?" Ya ce, "Eh." Ta ce, "Okay, forget that." Ya ce, "A'a, nuna man." Ta ce, "A'a, forget that." Shiru yana kallon ta, ta ce, "And don't you want a girl that can cook all sort of varieties?" Ta yana mata wani kallo ya ce, "As if you can cook varieties." Ta ce, Ni daban ce, warce za ka so daban. Na san I don't have much cooking skills, but you will need a girl that can cook many type of food." Shirem ya taɓa baki ya ce, "Ko ruwan zafin da za ta haɗa mini shayi kaɗai ta iya tafasawa ta ishe ni a hakan. I have never been a foodie." Dariya Hidayan ta yi sosai, sai kuma ta shiru. Kallon ta ya dinga yi a hankali ya ce, "Ya Shirin." Ta ce, "Ya Shirin, you know what?" A hankali ya matsa kusa da ita yana kallon lips ɗinta ya ce, "Repeat the name again." Zaro ido ta yi, ta matsa daga kusa da shi, ta yi dariya ta ce, "Yaya." Jin bai ce komai ba ta ce, Why have not you even thought of dating Farida? She is pretty, nice, good hearted. Even her flaws are lovely. All the qualities I mentioned above tana da su. And beside all this, she loves you wholeheartedly. She is been admiring you from day one. Tun jiya take min zancen ka, shi yasa na haɗa ka da ita yau a waya. I'm telling you, Yashrim, you will not regret it. She's a wife material wallahi." Kallon ta kawai Shirim yake, ko kiftawa baya yi. Tana kallon sa a hankali ta ce, "Ka yi shiru, ya Shirin." Ɗauke idon sai kafin ya ce, "Me yasa kike mata sha'awa na?" Ta ce, "Saboda every lady will love to have you. Kaga na farko, you are handsome. Sannan kana da hali mai kyau, duk da baka sakewa da mutane kuma baka da yawan magana, but I know you are not bad. You are just being who you are. Most important of all, you are religious. Kana respecting mom ɗinka sosai. Your flaws are odd and unique." Shirem ya ce, "To me yasa ke baki ma kanki sha'awar an yi dating ɗinki ba sai ita ba sai ita?" Dariya ta sosai ta girgiza kai ta ce, "Kai yayana ne, babu wannan tsakaninmu. Kaga kai da Junaid.
Da kai da Yaya Junaid da Yaya Sudais, I can never imagine dating you three. Sannan ma ni ina da wanda nake so da aure. Ya ce, "Wa kenan?" Ta ce, "Khalil." Ya gyaɗa mata kai, bai ce komai ba. Bayan few seconds ta ce, "I have never asked for a favor from you. Ni ba mu wani saba ba balle in tambaya. So please do me this favor. Wallahi Farida na son ka sosai. Na daɗe da sanin haka. Ina son in haɗa ku, please." Shuraim ya ce, "To, kamar yadda ke ma kike da wanda ke so, ni ma haka nake da wacce nake so." Hidaya ta yi shiru, lokaci ɗaya jikinta ya sanyi. A hankali ta ce, "Wace ce ita, Yaya Shuraim?" Ya ce, "When the time comes, idan baki riga ni aure ba, zan kai ki har wajenta." Daga haka ya miƙe ce, "Sai da safe." Ta miƙe ita ma, kamar za ta yi kuka ta ce, "You are rejecting my friend, Yaya Shuraim." Ya juya yana kallon ta ya ce, "Ke ma ki haƙura da saurayin da kike so, in haɗa ki da wani da ya daɗe yana son ki. In har kin yarda da hakan, wallahi wallahi zan amshi soyayyar ƙawarki. I will date her." Da wani irin mamaki take kallon sa. Ya sauka stairs ɗin ya wucewarsa, ta bi sa da ido har ta daina ganin sa. A hankali ta sauka ta koma cikin gida, tana komawa ɗakin ta cire kayan jikinta ta yi, ta shiga ban ɗaki ta yi wanka. Ta ɗauro alwala sannan ta fito. Bayan ta yi sallah ta yi shirin kwanciyarta, ta kashe wutan ɗakin ta hau saman gado ta ɗau wayar Ammi. Missing calls ɗin Farida ta gani uku, sai na Khalil guda ɗaya. Kallon agogo ta ga 9 har ya wuce. Shiru tai tana tunanin abin da Shuraim ya gaya mata. Can ta shiga contact ɗin Ammi ta yi dialing Shuraim, ta ga babu number sa a wayar. Miƙewa ta yi ta sa hijab ɗinta ta fita ɗakin. Ɓangaren su kaka ta nufa, ta buɗe ƙofar falon da sallama. Ta shiga, suna zaune sun cika falon da hayaniya. Ta zauna ta gaishe su gaba ɗaya, kaka na mata wani kallo ta ce, "Sai yanzu garinki ya waye, Hidaya? Tun safe sai yanzu za ki shigo gaishe mu?" Hidaya ta ce, "To na shigo kuna bacci." Tana faɗin haka ta ɗau wayar kaka, bata sake sauraron surutan da suke mata ba. Ta shiga call log ta duba namba ɗin Shuraim, cikin ƙanƙanin lokaci ta kwashe a kanta, ta ajiye wayar ta miƙe ta ce, "Sai da safen ku." Daga haka ta fice daga falon ta kulle masu ƙofa, tana komawa ɗakinta ta ɗau wayar Ami. Missing call ɗin Farida ta sake gani. Ta saka number Shuraim a wayar sannan ta yi dialing, har ya gama ringing bai ɗaga ba. Sake kira ta yi, no answer. Ta tsura ma wayar ido, can ta kira Farida kawai. Farida na ɗaga ta ce, "Wayar na wajen Ami ko?" Hidaya ta ce, "A'a, na bar shi a ɗaki ne." Farida ta ce, "Ke kina ina?" Hidaya ta ce, "Ina falo." Ya mama, ya mami fa?" Farida ta ce, "Ta yi bacci." "Ya Shuraim ɗin ya tafi?" Hidaya ta ɗan yi murmushi don dama ta san kiran da take yi mata kenan. Farida ta ce, "Hello." Hidaya ta ce, "Tun ɗazu ya wuce, dama kawai zuwa ya yi in kira ki a waya ku gaisa. Bayan kun gaisa kuma ya wuce." Farida ta ce, "Me yasa ya gaisa da ni to?" Hidaya ta ce, "Ni ma dai ban sani ba." Farida ta yi shiru. Hidaya ta ce, "Ya ce in ba sa number ki, na ce sai ya biya kuma ya ƙi biya." Farida ta ce, "Nawa zai biya?" Hidaya ta yi dariya ta ce, "Kuɗi mai yawa na yankar masa shine ya ƙi." Farida ta ce, "How much?" Hidaya ta ware ido ta ce, "Just 100K." Farida ta ce, "To turo account number." Dariya Hidaya ta ce, "Za ki biya masa ne?" Farida ta ce, "Eh." Hidaya ta ce, To zan turo gobe, yanzu zan maida ma Ami wayarta." Farida ta ce, "To don Allah send it tomorrow. I will call insha Allah." Hidaya ta ce, "Allah ya kai mu. Bye." Daga haka ta katse wayar, lokaci ɗaya jikinta ya sanyi. Is she supposed to pull Farida's leg this much? Tausayinta ya cika Hidaya, a hankali ta ajiye wayar don dama ba ta son su ci gaba da magana da ita tana bata hope ne yasa ta ce za ta kai ma Ami waya. Bayan wasu mintuna ta ɗau wayar ta shiga kiran Khalil, har ya gama ringing bai ɗaga ba. Ta sake kira bai ɗaga ba, ajiye wayar ta a gefenta ta kwanta ta lumshe ido, tunani iri-iri ta dinga yi kafin bacci ya ɗauke ta. Can cikin bacci ta ji vibration ɗin wayarta, ta buɗe ido. A hankali ta jawo wayar tana kallon screen ɗin. Kallon agogon jikin wayar da ke nuna ƙarfe 11:30 ta ɗaga kiran ta kai kunne ba tare da ta ce komai ba. Sallama ta yi ta ji yayi, ta amsa sannan ta ce, "Ya hanya?" Ya ce, "Alhamdulillah." Shiru ta yi, daga haka ya ce, "I missing your calls." Ta turo baki ta ce, "Eh, ni ban gane maganganun da ka yi min ɗazu ba."
Ya ce, "Au haba." Ta ce, "Eh mana." Ya ce, "Then it's not it better to forget it?" Ta ce, "No, sai ka gaya min. Me yasa zaka wani ce kai kana da budurwa bayan baka da ita? An ce maka Farida bata da class ne? Ai dai bata taɓa nuna maka tana son ka ba. Kuma yanzu kana nufin na zubar da class ɗinta na gaya maka kenan da zaka wani ce a'a?" Ya ce, "Tare muke yawo da ke da kika san ban da budurwa?" Ta ce, "Ko ba tare muke yawo ba, ni dai na san baka kula mata. To me ma kake ce musu idan ka kula su?" Murmushi ya ce, "Accept my friend and I will accept your friend also. It's not the occasion balancing balance." Ta maraice ta ce, "Amma dai ka san ni ina da wanda nake so and I made a lot promise to him." Shirem ya ce, "Really?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "What sort of promise?" Ta ce, "That is between I and him." Ya ce, "Fine. Ni ma I made lot of promise to my girl." Shiru ta bata ce komai ba. Lokaci ɗaya ta ji wani haushinsa. Calmly ya ce, "Can I go off your line now?" Bluntly ta ce, "No, ba mu gama magana ba." Ya ce, "Ok, ina jinki. Gobe da safe zan fita aiki." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Don Allah ya Shirin, kar ka mana haka. Tell me, is there anything wrong with Farida da kake tunanin you will not love her?" Ya ce, "Look, ke ma ki tunani. There is nothing wrong with my friend that will stop you from loving him. Idan har da gaske kina son Farida, you can sacrifice your so-called love for her. In har kika yi hakan, wallahi I am giving you my word, gobe ma sai in kai maganar ta gun Abba." Kasa cewa komai Hidayan ta yi, mamaki cika ta jin ta kasa cewa komai. Ya ce, "You just think about it. Sai da safe." Ta ce, "Wait, waye mutumin da kake cewa?" Ya ce, "Idan kin ce in kawo miki shi, sai in kawo miki shi." Ta wani haɗa rai ta ce, "Ka kawo sa in masa me? Why don't you want to understand ina da wanda nake so?" Ya ce, "Fine, kar ki sake kawo min magana Farida nima." Daga haka ya katse wayarsa. Taɓa baki ta ta jefar da wayar tana tunanin maganganunsa. Can ta ƙara taɓa baki a ranta ta ce, "Lallai ma." Ɗan tsaki ta yi ta kwanta. Bayan kusan minti 5 ta sake jawo wayar, nambar Khalil ta kuma kira, bai ɗaga ba har ya katse. Ta ajiye wayar ta lumshe ido tana karanto addu'o'in bacci a zuciyarta. Washe gari da safe Hidaya ta gama duk abin da za ta yi. Har ƙarfe 9 Khalil bai kira ta ba. Ɗaukar wayar ta yi ta yi dialing number, amma har ya katse bai ɗaga ba. Lokaci ɗaya jikinta ya sanyi. Tana ta zaune ɗakin aka kira Ammi a wayar. Miƙewa ta yi a hankali ta fita zuwa ɓangaren Ammi. Da yake tun asuba ta fito ta gaishe ta da abbanta da step mom ɗinta. Miƙa mata wayar ta yi kawai ta yi ta ce, "Ammi, ana kiranki." Amsar wayar Ammi ta yi tana duba mai kiranta, can ta ajiye ta ce, "Okay, zan kira ta. Kin yi breakfast ɗin?" Hidaya ta gyaɗa mata kai. Ammi ta ce, "Kin je gaida su kaka?" Ta ce, "Yanzu zan tafi." Ammi ta ci gaba da abin da take. Hidaya ta ce, "Ammi, su Ashna fa?" Ammi ta ce, "Yanda baki damu da su ba, su ma ba su damu da ba su damuwa ba, baki damu da su ba, su ma ba damuwa suka yi da ke ba ai." Shiru Hidayan ta tana kallon ta, can ta juya a hankali za ta fita. Amina kallon wayarta ta ɗau da ya hau babur ta ce, "Wa ke kira?" Khalid Hidaya ta juyo ta dawo da sauri tana kallon wayar. Ami ta ce, "Waye?" A hankali ta ce, "Ami, Khalil ne." Ami ta ce, "Kira me yake maki haka ne?" Hidaya ta kasa cewa komai. Ami ta ce, "Tambayar ki nake." Hidaya ta sunkuyar da kanta, still bata ce komai ba. Ami ta ce, "Ɗauka ki fita." Ɗaukan wayar Hidaya ta yi ta juya ta fita daga ɗakin. Nata ɗakin ta koma ta zauna gefen gado ta yi dialing number sa don tuni kiran nasa ya katse. Sai da ya kusa katsewa ya ɗaga. Ta wani haɗari ta ce, "Why aren't you picking my call tun jiya?" Ya ce, "Na jira baki gama taɗi da baƙon naki bane. Shine na kwanta. Ɗazu da kika kira kuma I was together with my uncle. Is there anything wrong with that?" Ta ce, "Taɗi kuma?" Ya ce, "Eh." Ta ce, "Ya Shirem ne fa ya zo." Bai ce mata komai ba. Ta ce, "To da shi ɗin zan yi taɗin?" Calmly ya ce, "Na sani, na sani." Shiru ta yi bata ce komai ba. Bayan few seconds ya ce, "Zan fita yanzu." Later bata ce masa komai ba, still ta ji ya katse wayar. Sosai gabanta ya faɗi, ta dinga kallon screen ɗin. Ta fi minti 10 zaune a haka kafin ta ajiye wayar. Lokaci ɗaya ta ji jikinta ya sanyi sosai. Ta kasa ma fita daga ɗakin. Knocking aka yi mata a ƙofar ɗakin. Ta kalli ƙofar kamar ba za ta tashi ba. Sai kuma ta miƙe ta isa ƙofar ta buɗe.
Amina ce tsaye bakin ƙofar ta gaishe ta, sannan ta ce, "Hajiya ta ce ki kai mata wayar ta yanzu." Hidaya ta juya ta koma ɗaki ta ɗau wayar ta tafi ta kai ma Ammi. Amina amsar wayar Hidaya bata yarda sun haɗa ido ba. Ta juya ta fita daga ɗakin. Ɗakinta ta koma ta faɗa kan gado ta fara kukan da bata san dalilinsa ba. Ta yi mai isarta ta haƙura ta yi shiru. Tana nan kwance ɗakin aka buɗe ƙofar. Kaka ce ta shigo. Amina da ta yi mata jagora ta juya ta bar ɗakin, ta bar bakin ƙofar. Kaka na washe baki tana bin ɗakin da kallo ta ce, "Ba shakka ke kuma a nan ne ɓangaren ki kenan. Wannan ma keken ɗaki haka kamar falon gidan Ahmadu. Ashe kina nan kusa kusa da uwarki, mu kuma an keɓe mu can gefe. Tunda cin arziki ne to ai dai ya fi babu. Wai ɗan agwai da baƙin ɗa." Hidaya ta miƙe zaune a hankali ta ce, "Ina kwana, kaka?" Kaka ta ce, "A'a, ba ruwana, meye kuma ina kwana? Da ban kwana ba za ki gani? Ba ki san inda nake ba ne da za ki wani gaishe ni da na shigo ɗakin ki? Ke dai bakin ga na zo gidan ubanki ina ta zama ba, dole ki tsiro da wani shaƙiyanci na daban, amma ba zan biye ta taki ba tunda ba ke kika roƙe ni in zauna ba." Hidaya dai bata ce komai ba. Kaka ta miƙa mata wayar hannunta ta ce, "Tun ɗazu Farida ke son magana da ke, gashi nan ki yi mata flashing don ni ma ba kuɗin gare ni ba. 5,000 ce jiya babanki ya ce ya sa min, gwara in yi ta cancana kayana ina jin muryar ‘'ya'yana da jikokina." To masu sauraro, duka duka ina ga a nan za mu dakata. Sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa muke cewa mu wuni lafiya.